Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni suna na Abdulkader Muhammad. A gaskiya, a matsayina na ɗan Nijar, ba ni kuma kaɗai ba, da duk wani ɗan Nijar wanda ke son ƙasar shi yana kishinta. To in ya ce ya ji daɗin kalaman ɓatancin da Firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya yi a game da shugabanmu da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma sauran shugabanni na nahiyar Afirka, to wallahi cewa dai ne ya yi. Babu wanda ya ji daɗin waɗannan kalamai na ɓatanci da aka yi zuwa ga shugaban ƙasarmu. Kuma muna tur da Allah wadai da irin waɗannan kalamai na ɓatanci. Ba mu yarda da su yau ba, kuma ba mu yarda da su gobe ba. Kuma mun yi baƙin ciki da muka shi irin waɗannan kalamai ga mutanen da ke kiran kansu wai su Pan-Africanist, masu kishin Afirka, masu aƙidar Afirkanci. Muka shi kalamai na cewa wani ɗan Afirka wai ba ɗan ƙasa ne ba. To ai a cikin ƙa'idodi na Afirkanci, Pan-Africanist, babu zancen ɗan wagga ƙasa, ɗan wagga ƙasa, ɗan wagga ƙasa. Kenan an shi kumya. Kuma mu 'yan Nijar ba mu da matsala da 'yan ƙasar Mali. Kuma ƙasar Mali ba maƙerin mu bace. Mu illa iyaka shugabanninmu kukan da suke yi ma ƙasar Mali na halin da ta shiga ne. Kuma kowa yana ji, yana gani, yana kuma saurare. Saboda bayyana take a hili ƙarara cewa yau ƙasar Mali tana fuskantar barazana fiye da yadda ba a zato. Saboda su waɗannan hukumomi na riƙon ƙwarya cikin kashi uku ba su riƙe ko kashi guda na cikin ƙasarsu. Yau an gani yadda tashin hankali da bala'o'i suka yawa a cikin ƙasar Mali. Kuma mu kukan da muke irin abin gane makwabci ‘'yan uwantaka ce, mai rarauka musu zumunta ne. ‘Yan uwantaka ce ta kai mu ga mu yi wannan kuka, wanda har shugabanninmu suke yin wannan kuka game da halin da ƙasar Mali ta shiga. Saboda mu Nijar mu ne muka fi kowa sanin halin da ƙasar Mali take ciki, ganin cewa babu jami'in tsaro na ƙasar Mali ko guda a duk tsawon haɗin iyakar da muke da ƙasar Mali. Kenan dole ne mu yi kuka. Mu 'yan Nijar dole ne mu ji ciwon abin da ke faruwa ƙasar Mali. Saboda ga sunan dubun dubatar 'yan ƙasar Mali suna nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda 'yan uwanci da zumuntaka muke adana da su a cikin ƙasar mu. Kenan ba daidai ba ne in ba a gode ma Nijar ba, ba daidai ba ne a zagi Nijar. Yau babu kum yadda ta ki waɗannan kalaman ɓatanci da wannan firaministan riƙon ƙwarya ya yi a kan shugaban ƙasar mu ta Nijar. Ba shugaban ƙasar mu ba ne ya ɓata, Nijar ce gaba ɗaya ya ɓata. Kuma tarihi na nan ba shi ƙarya. Kuma kowa ya san Nijar da 'yan Nijar ba su da matsala da 'yan Mali. Kuma 'yan uwanci ne, zumunta ce wanda babu wanda ya shiga tsakaninmu da 'yan ƙasar Mali. Kenan waɗanga mutane da suka zo suka ɗoki 'yan ƙasar Mali a matsayin hursuna, sun kasa kare lahiyarsu, sun kasa kare wato mutuncin ƙasar Mali, amma sai su ɓaci wanga yau, su ɓaci wancan gobe, su ɓaci wanga. To a tambaya a shi nan Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai daraja Muhammad Bazoum, irin yadda yake da kwarin jini, kamo daga 'yan adawa, kamo daga ƙungiyoyin kwarar kula da kowa da kowa sun yi mubaya'a, sun yi na'am da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum saboda dattakon shi. Kowa ya ji 'yan adawa da kansu suke cewa Bazoum ba azzalumi ba ne, Bazoum ba ɓarawo ba ne, Bazoum mutum ne mai son zaman lafiya, mai son kwanci hankali. Kuma kowa ya ga irin rawa a zo a gani, har su 'yan ƙasar Malin sun san irin rawa a zo a ganin da shugaban ƙasar mu ta Nijar ya taka. Kenan mun abin da muke a roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, halin da ƙasar Mali 'yar uwanmu makwabciyarmu ta shiga, Allah kuɓutar da ita. Kuma rashin takwaɗi, kai da ka zo da tsinin bindiga, har kana da bakin maganar da za ka bacin wanda zaɓen shi ne aka yi, aka kasa ga kwaikwai, Allah ya bashi, 'yan Nijar suka yi na'am. Kai yanzu mu jamhuriyar Nijar nan cikin Afirka akwai ƙasar da za ta ɗaga mana hannu game da mutunta demokaradiyya? Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya mana baiwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a matsayin jagoranmu. Kuma masana da yawa sun kwaɗi, sun ce Bazoum ba ci gaban Nijar ne ba kaɗai, ci gaba ne gaba ɗaya a yankin Sahel, kuma ci gaba ne a duk faɗin Afirka. Kuma kowa yana gani irin rawa a zo a gani da ƙwarewa da iya jagoranci da iya tahiyar da jama'a na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Yau mu Nijar ganau ne ba jiyo ba, mun ga kamun liddayin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, har masu adawa da shi sun ce a yi mai uzuri saboda sun ga alamun yana da kyakkyawan niyya, yana son a zamana lahiya, yana son a ci gaba. Kuma maganganun da shugaban ƙasar mu ta Nijar yake yi akan Mali, ciwo ne yake ji. Ƙasa makwabciya 'yar uwanmu ta shiga mugun hannu shine. Amma mu babu wata matsala ko guda tsakaninmu da al'ummar ƙasar Mali, ko kuma a ce Nijar ba ta son Mali, ba gaskiya ne ba. Saboda akwai 'yan ƙasar Mali waɗanda suka rasa matsugunne cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma muna adana da su cikin mutunci da iyauci. Akwai 'yan Nijar ƙasar Mali, akwai 'yan Mali ƙasar Nijar.
Muna gabatar da harkokinmu na hulɗa, na kasuwanci, na zamantakewa irin ta yau da kullum. An yi arme, an aiku tsakaninmu da su. Sannan kuma waɗannan kalamai da firaministan riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya yi a dandalin Majalisar Ɗinkin Duniya alama ce wadda take nuna cewa su waɗannan shugabanni na riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ba su san menene ake ce ma jagoranci ba, ba su san menene ake ce ma diplomasiya ba. Yau akwai abubuwan da ƙa'idodi na diplomasiya suka sharaɗanta. In akwai matsala tsakanin ƙasa da ƙasa, akwai hanyoyin da ake bi. Alama ce wadda take nuna cewa lalle waɗanga mutane ƙasan nan ta musu banga-banga, ba su san abin da za su yi da ita ba. Wato irin abin gane tabarmar kumya a naɗe ta da hauka. Saboda a diplomasiyance ba hakan ga ake yi ba. Yaushe dandali babba kamar na Majalisar Ɗinkin Duniya ka zo kana zancen mutum da mutum? Ana zancen mutum da mutum kamar wai ni da kai mun yi faɗa, in gora ma in faɗa ma wasu maganganu waɗanda yake za su ɓata maka rai. To alhamdulillahi, mu shugaban ƙasar mu ta Nijar mai daraja Muhammad Bazoum mutum ne mai nazari da ilimi gami da tsinkaye da hangen nesa. Ai tun ba yau ba ya ga wasu maganganu, ya ce waɗanda suke kushe su, suke kalaman ɓatanci a kansu, watakila dan ba su fahimci menene illar da ke tattare da halin da ƙasar Mali take ciki a halin yanzu. Su dai illa iyaka ɗan nazarin su daidai hanci ne abin da suke lura. Yaushe wanda ya ce shi ƙarfi gare shi na tsinin bindiga, amma yana zamne cikin babban birni kaɗai, 'yan ƙasa suna can suna tagayyara, suna walakanta, ƙasa tana fuskantar barazana ta ta'addanci, amma sun kasa magance komi, kuma ana son a ceto su. Amma wai su sai ƙara dilmiya suke, sai suna ganin kamar dan ba a son su ne. Kamar irin tunanin gane yaro ne, in uba ya ce mai ko uwa, wani ka tai makaranta kai karatu, sai ga kamar ba a san shi. To shine waɗanga shugabanni na riƙon ƙwarya na ƙasar Mali tunaninsu daidai da na 'yan yara ne. Kuma alhamdulillahi, shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda shugaba ne mai daraja ba a nan jamhuriyar Nijar ba, a duk nahiyar Afirka ana kama darajar shi, ana ba da misali da shi, kuma duniya ta yi na'am da shi.
Donc cela dit là, moi je suis circonspect sur ces questions. Son problème, c'est que ceux qui lui ont arrangé les papiers n'ont pas bien arrangé. Et moi, l'autre problème aussi que je vois, c'est que bon, étant dans cette situation-là, je n'arrive pas à comprendre comment Bazoum a pu signer un papier pour expulser un journaliste là. Oui, maintenant, cela dit, il y a lieu de savoir, pour moi c'est ça l'essentiel, l'attachement de la personne au pays. Alors je vous raconte une anecdote. En 93, Bazoum s'est présenté candidat à Tesker. Les élections ont été conflictuelles et il fallait que Bazoum défende son dossier, et juridiquement, et auprès des autorités. C'était la transition. Il est passé chez le président Ali Saïbou. Il est passé chez le président de la Cour suprême. Il est passé chez le président André Salifou. Et chez moi, votre serviteur. Et vous savez le langage qu'il m'a tenu. Ou il est admis comme député, ou il s'en va dans son pays. C'est ça qu'il a dit, texto, et à moi et aux autres. En tout cas pour l'époque.